الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ine mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkam da sake saduwa wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da 22 ga watan Dhulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da 2 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a daidai aya ta 29 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Yau za mu tashi a aya ta 30. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Na'am.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Lafazin ar-rasul da yake wannan ayar, al da ke ciki al ce al-ahdiyya, mai da malaman lugha suke cewa, ma'ana ar-rasulul ma'ruful ma'hud, wannan annabin wanda yake sananne, wanda yake an riga da an san shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, shi manzon ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, lallai al'ummata, mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, lallai sun riki wannan alqur'ani a matsayin abin kauracewa, sun riki wannan alqur'ani a matsayin littafi wanda suka kaurace masa, ba sa karanta shi. Ubangiji ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar haka ne muka sanya ga kowane annabi aduwwan minal mujrimin, mun sanya masa makiya, abokanan adawa cikin masu laifi, mujrimai kenan, waɗanda ba sa son bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, ya isa ga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala ya zamto hadiyan, mai shiryarwa, ya shiryar da wanda ya so cikin bayan shi, wa nasiran, ya isa ya zamto manzan Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine mai ba da nasara ga dukkanin bayi da ya so ya ba su nasara akan makiyansu. Kamar yadda muka shimfiɗa a jiya, wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda al'ummar musulmi a duniyar mu ta yau ya kamata su sake kallanta, kallo wanda yake na hankali, kallo da zuciya wacce take mai kyau, mai hankalta abubuwan da ke kaiwa suke komowa. Farko dai, idan ba a manta ba, jiya mun yi bayani dangane da wani abu da ke da alaka da Alkur'ani mai girma, don mu gane menene Alkur'ani. Dukkanin Larabawa waɗanda aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zamanin rayuwarsu, waɗannan Larabawan suna jin Larabci fiye da kowa, suna jin Larabci tsantsan Larabci. Akwai Larabawa a cikinsu wanda duk yanda kai magana sai sun ci gyaranka, duk yanda kake tsammanin kai magana ba kuskure, mace ma sai ta ci gyaranka, kamar yadda muka kawo kissa ta Hassan bin Thabit jiya. Amma waɗannan fa Larabawan da kake ji da gani, a cikinsu aka samu wannan da yake ake kiran shi Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awar shi ma annabi ne, wanda da'awar da ya ta annabtaka, shi ba wai ya kore annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, a'a, ya tabbatar tabbas manzon Allah manzo ne, amma shi ma manzo ne. Shi manzon Allah manzo ne da aka aiko a wani yanki, sannan shi ma manzo ne na wani yanki. Don haka ma wata rana ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wasiƙar ya aika a kai wa manzon Allah. Lokacin da manzon Allah aka kawo, ya ce a karanta, aka karanta, ya ce wannan wasiƙa ce daga Nabi Abdullahi wa rasulihi Musailama. Wasiƙa ce wacce ta zo daga bawan Allah kuma manzon Allah shine Musailama. Amma ba'ad, bayan haka, ka sani cewa ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yanda Allah ya aiko ka a matsayin annabi manzo, ni ma haka Allah ya aiko ni a matsayin manzo. Kuma ka sani cewa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal akibatu lil muttaqin. Ya rubuta a cikin wasiƙar tashi, ya ce abin da ya sa na aiko ma da wannan wasiƙar tashi shine li'anna Quraish, domin su Quraishawa qaumin buhut, mutane ne masu ƙage. In na ce musu ni annabi ne ba za su yadda ba, don haka ina so ka raba ƙasa annabtan nan, ka tabbatar musu cewa ka raba garin, ka nuna musu cewa eh, ni ma ɗin annabi ne. Manzo Allah da ya kalli sahabban shi sai ya ce qallibul waraqa, ya ce a juya takaddas. Me yasa? Hadha, wannan bai cancanci a bashi wata sabuwar takarda ba. Wannan takardar da ke ɗauke da shashanci da jagwalgwalo a ciki, a maida mai da jagwalgwalon shi. Yace ku juya baya. Yace min Muhammad Abdullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ila Musailamatul Kazzab, zuwa ga Musailamatul Kazzab. Ya ba da amsa, ya ba da amsa, ya ce a mayan mai, kana da awar annabtaka, ƙarya kake. Shi sa Amr ibn al-As mutum ne wanda yake yana da connections, ya san sarakunan ƙasashen duniya lokacin saboda tafiye-tafiye da yake. Shi yasa wata rana ya je wajen Musailamatul Kazzab. Lokacin da ya je wajen shi sai suke magana dangane da annabtakar da Allah ya bashi. Sai ke cewa ka san cewa ni ma annabi ne irin yadda Muhammad yake da awar annabtaka? Sai ce eh, kana faɗi dai ina ji, amma me za ka yi ka tabbatar min? Sai ce me aka saukarwa da Muhammad? Sai ce abin da aka saukar mai na wahayi, eh, wanda yake jadid, sabon saukarwa. Sai ce an saukar mai da inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai ce ya abin da aka saukar mai da shi kenan. Ya ce ai ni ma an mun wahayi. Shi ma sai haɗo na shi ya, saboda shi ya kasance mutum ne wanda yake yana haɗa kalmomi, yana cewa wal khabizati kabiza wan nabizati nabiza, haka ire-iren su, yana biya min mutanen shi haka. Sai ya haɗo. Lokacin da ya haɗo, Amr ibn al-As, lokacin da ya saurari abin da ya biya, ba wai magana ya ce mai wai kai kai wani, a ƙarara ya fito ya ce mai wallahi innaka la ta'lam, ce kai ka san cewa anni a'lamu annaka kadhabun, kai ka san ni na san ƙarya kake yi, kawai dai muna dai gungurawa dai a tafi kawai, amma kai ka san ƙarya ne wannan abin da ka biya. Ta za a ce mai Qur'ani? Na Qur'ani bayan da za a yi wani ya iya kirkiran shi. Ka duba Larabawa yadda suke, amma Qur'ani ya gagare su ta wannan ɓangaren abin da ya shafi abin nan. Za mu yi magana kenan a babuka biyun saboda mu fahimci maganar da kyau. Farko ku fahimci wani abu, manzala shi aka saukarwa da Qur'ani, ba wanda aka taba saukarwa da Alqur'ani hatta cikin sahabban manzon Allah babu shi. Manzon Allah nan dai shi ake saukarwa da Alqur'ani. To a lokacin da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Alqur'ani, Abu Jahal da Walid bin al-Mughira, akwai na ukun su, sun kasance sukan je gidan manzon Allah da daddare in yana sallar dare. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifa min alladhina ma'ak. Sukan je, wannan ya laɓe ta nan kofas, wancan ya laɓe ta can, wancan ya laɓe ta can, bi ghairi an yash'uru ahadun minhum anna hadha huna wa hadha huna wa dhaka hunak, ba tare da wannan ya san wannan na nan, wancan, dukkan su ba su san kowanne yana nan ba. Idan asubahi ta yi ko dare ya yi ya raba, manzo Allah ya gama sallah, sai su tafi, kowa zai koma gida, kuma ya gama sauraron karatun Muhammad. Sai sun tafi a hanya sai su haɗu. Daga ina kake? Sai ce kai ma daga ina kake? Sai su gane duka sun je sauraro ne. To tunda su manyan gari ne, hisma kansu magana cewa to bai dace irin mu muna zuwa muna sauraron wannan abin ba, domin idan ƙananan suka gano muna zuwa muna ji, za fa a samu matsala. Da haka mu makan mu alƙawari gobe ba za a dawo ba. Wallahi washe gari suka dawo. Washe gari suka dawo. Bayan sun dawo suka daɗa yi ma kansu alƙawari wa junansu cewa ba za a ƙara zuwa ba. A rana ta uku ma aka dawo. To daga nan ne dai aka yi alƙawari na da gasken gaske. Wannan malaman tarihi sun kawo kuma ya tabbata sun yi. Ya kamata mu fahimci wannan abu. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya je ya sami haka biyin kara ku bashi, ya je ya samu Ubayy bin Ka'ab. Da ya samu Ubayy bin Ka'ab sai ya sallama. Ubayy bin Ka'ab ya buɗe ƙofa, wa alaikum assalam wa rahmatullah, Muhammad inda albab. Shi manzo Allah, kai da kanka? Yace eh, ni da kaina, Allah ne ya aiko ni wajenka. Yace Allah ya aiko ka wajena? Yace eh. Sai tafaddal, zalla shigo. Zalla ya shigo ya samu waje. Aka kawo dan abin sha. Yace ya aka manzo Allah, wani sako ne? Yace inna Allah amarani an aqra alayka suratul bayyina. Allah ya umarce ni, ya ce in zo in same ka ka karanta min lam yakun alladhina kafaru, in saurara daga gare ka. Yace a wasammanillah, ni Allah ya ambace ni?
Kai Allah ya saukan mawa, kai ka koya mana, kuma ni Allah ya ce ka ya ce eh, li'annahu yuhsinul qira'a, ya iya karatun Qur'ani. Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra. Manzo Allah ya zauna, Ubay bin Ka'ab ya fara Bismillahir Rahman, yana kuka. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakki hatta ta'tiyahum albayyina. Ya biya mai manzo Allah ya ce alhamdulillah, na yi abin da Allah ya ce. Manzan Allah ya je ya saurari karatu wajen wanda shi ya koya mai. Biyu kenan. Na uku, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce yabna Mas'ud, iqra alayya alquran, karanta min Qur'ani inji. Ya ce ya Rasulullah, a aqra alayka wa alayka unzil, in karanta ma Qur'ani bayan kai aka saukan mawa? Anta aslan anta allamana, kai ka karantar da mu, ta zan ka? Ya ce uridu an asma'ahu min ghairi, so nake in saurari Qur'ani, wai ya ake jin Qur'ani, in ana ji ya ake ji sama'a. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa fatahtu suratul nisa, sai kawai sai na kamo suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sai ina karatu, ina karatu, ina karatu, na kai inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yace falamma nazartu ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa idza aynahu tazrifan. Yace ina waigawa na kalli manzo Allah, sai na ga idan manzo Allah yana kuka. Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, ya abun zai kasance ran tashin kiyama ya kai manzon Allah, kowace al'umma an zo da wanda zai ba da shaida, annabinta shi zai ba da shaida a kanta. Al'ummar duniya gaba ɗaya na zamanin ka an tara su gaba ɗaya, an ce manzon Allah ga al'umma ka, kai ke da daman ka ce wannan aljanna zai wuce dan aikin da ya haka na ce ayi, wannan aikin da ya ba haka na ce ayi ba, ba ruwana. Manzon Allah sai yake kuka. Ya kamata mu san wannan, ya kamata mu tana da abin da ya shafi sauraron Qur'ani. Alqur'ani ya kai matsayin da kafiran Makka, hatta bayan an buɗe garin Makka, sai da Allah ya saukar da aya mai zaman kanta, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Duk wani cikin kafirai bai musulunta ba, ya ce yana son ka bashi tsaro, ka tsare shi, ka bashi aminci, ya zo ya zauna, ya ce in dai zai saurari Qur'ani a bashi wannan damas. Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah alquran thumma ablighuhu ma'amana. In ya gama sauraron alqur'ani a raka shi har inda zai ji ya samu aminci, inda ba wanda zai taba shi yanzu. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Sauraron Qur'ani kadai, sauraron alqur'ani da shi fataha Allahu quluban, da shi Allah ya buɗe zukata da dama a zamanin manzo Allah, sauraron Qur'ani. Na biyar ko na shida, wannan Najashi tarawun Abdullahi Amr ibn al-As, lokacin da aka waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tafi suka je garin Habasha, ƙasar Habasha, me ya biyo baya? Sai Qurayshawa suka nada Amr ibn al-As da wani cikin Qurayshawa, suka ce su je a dawo da waɗannan mutanen da suka hijira. Lokacin da suka je suka samu wannan sarkin Najashi, sarkin Habasha, suka ce ayyuhal malik, wasu mutane sun gudo daga wajenmu waɗanda saffahu ahlamana, sun wofintar da tunaninmu, sun raina mu, sun nuna mu ba mu san ma mai muke ba, sun yi aibata addinin mu da addinin iyaye da kakanni, su ne suke kan addini na gaskiya, duk abin da muke yi ɗin nan ma duk sun ce wai ai wahala muke da sauransu. Da haka suna nan sun zo garinka, abin da muke so shine ka ba mu su mu koma da su, don haka wannan kyauta ce ma aka ce a kawo ma. Sai ce to ni ba zan ba ku su ba sai na saurara daga gare su. Ce a je a kira mun su. Lokacin nan suna can aka ce musu sarki ya ce ana son ganin ku. Lokacin da suka to a hanya ana tafiya, a Ja'far ibn Abi Talib, wan mahaifin manzon Allah, ya ce idza zahabna la tukallimu da'uni atakallam. Ya ce in mun je ku yi magana, ku bari ni zan yi magana, kan wanda ya magana. Ana zuwa suka shiga. Lokacin da suka je suka ce assalamu alayka ya ayyuhal malik, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai sarki. Su waɗannan suna gefe suka ce ala tara, baka ga abin da muka faɗan ma ba, lam yuhayyauka bi tahiyyatika, ba su gaishe ka irin yadda ake faɗuwa amma sujjada, ka rashin kunyan ko? Sai ya tambaye su ya ce me yasa ba ku gaishe ni yanda ake gaishe ni ba yanda aka saba? Sai suka ce inna Allah baddalana bit tahiyya allati hiya khairun min ayi tahiyya. Allah ya sauka mana da wata gaisuwa wacce take ta kere ta wuce duk wata irin gaisuwa da ake, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce wannan an gama da shi, masha Allah. Ya ce to ina so in ji daga gare ku ga abin da waɗannan suka ce, ko me za ku ce? Suka ce, ya ce ayyuhal malik, inna kunna qauman mushrikin na abduna al-asnam wa nashrabu al-khumur wa nazni wa naf'alu kaza wa kaza wa kaza, fa ba'atha Allahu minna rasulan wa fa ba'atha Allahu minna rasulan aw nabiyyan na'rifu nasabahu wa hasabuhu Ubangiji ya aiko mana da manzo wanda mun san dangantakar shi, mun san gidan da ya fito, mun san gaskiyar shi da amana shi. Ya ce mana shi annabi ne, kuma ba mu taɓa jin shi yayi ƙarya ba. Wanda bai taɓa mana ƙarya ba shekara 40, ran da zai ƙarya sai ma Allah ƙarya. Sai ya ce wa bima za ya amurukum, da wai me yake cewa ku aikata, ku faɗan man ji. Kada ku manta wannan maganar da ake fa, Najashi bai jin larabci, akwai tafinta a gefe, in sun yi magana sai ya fassara mai, in ya fassara sai a fassara musu. Ya ce bi ma za ya amurukum, da me yake umartan ku? Ya ce ya amurna bis salati wa silatul arham wa kaza wa kaza, ya umarce mu dinga sallah, mu dinga sada zumunta, mu kaza mu kaza. Ya ce ta, ya ce yanzu waɗannan duk na fahimci waɗannan, yanzu abin da nake so in sani ka tambayan min su, annabawa in sun zo akan musu wahayi, shin shi ma an mai wannan wahayin da ake yi? Hal ma'akum shay mimma unzila alai? Ya ce eh, akwai abin da aka saukar. Ya ce a lokacin an saukar da suratu Maryam, lokacin da muke tafsirin suratu Maryam kun tuna na biya kisa. Ya ce to masha Allah, ya ce yayi ina so ya biya min. Abdul Ja'far ibn Abi Talib ya ce bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad, ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا فقرأ عليه صدر سورة مريم. Yana biyawa, in ya biya da larabci, shi wancan yana fassarawa da yaren Najashi, ba da Qur'ani larabci ba. Kafin aje ko ina sai ga Najashi yana kuka malam. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna amanna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا رب مع القوم الصالحين. Wannan ya ce to shikenan naji. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, sai ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, innal ladhi unzila ala Musa wallazi antum taqra'unahu la yakhruju min mishkatin wahida. Yace wannan abin da kuke karantawa yanzu da abin da aka saukarwa da Annabi Musa daga wuri ɗaya suka taho. Attaura Annabi Musa da abin nan da kuke biya daga wuri ɗaya suke, kalaman iri ɗaya ne. Yace don haka izhabu fa an wa ishu fi baladi wa antum suyul, ku je ku rayu cikin gari na cikin aminci, ba wanda ya isa ya taba ku, ko kuma ku kwashi kayan da kuka zo da shi, na gode ban buƙata. Suka koma. Lahizu ya yi kuka, wa lahizu sama alquran ya musulunta. Na shida ko na bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗazun da muke biya a tarihi dama na ce ko manzo Allah ya tashi yana sallah, yana sallah sai ga aljanu sun zo wucewa, suna zuwa suna hanyar wucewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani a sallah. Wasu suka ce sallah asubahi. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi. Suna sauraron Qur'ani sun yi imani. Allah da ya tashi tunawa manzo Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni sai yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu ansitu uskutu wasma'u falamma qudiya, يعني لما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم من قراءة القرآن ولوا، يعني رجعوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به لأن قد آمنا الآن ندعوكم إلى الإيمان. Yanzu ku muke kira ku imani, mu mun riga mun imani. A can ran da muka ji Qur'anin a wurin mun musulunta mun yi imani. Sauraron Alqur'ani yana daga cikin falalar Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Al'umma ta cikin ku in kuna neman wanda yafi kowa alkhairi shine wanda ya san Qur'ani kuma yake karantar da mutane Qur'ani. Rawahu Uthman ibn Affan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara alqur'ana wa amila bima fihi, duk wanda ya karanta Qur'ani ya aiki da abin da ke cikin Qur'ani, albasa Allahu walidayhi tajan yawmal qiyamah. Duk wanda ya karanta Qur'ani ya aiki da abin da ke cikin shi, ran tashin kiyama iyayen shi za a ba su huluna na zinari su sa a filin kiyama. Wannan baban wane ne ya san Qur'ani, wannan mama wance ce wane ne ta san Qur'ani. Ku tsaya ma yaran ku su haddace Qur'ani, su san Qur'ani. Idan kai ba za ka iya ba, ka tsaya mai ya haddace. Manzo Allah ce fama zannukum billadhi amila bi hadha, shi wanda ya haddace Qur'ani a tunaninku me za a mai shi kuma? Yakfi min zalika fadl, wannan ya isa ya zama abin falala. Imam Shatibi yana cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mumajjila.
Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Yace fama dhannukum bin najli inda jazaihi. Makaranta alqur'ani ya ce ulaika ahlullah, waɗannan su ne iyalan Allah. Makaranta alqur'ani iyalan Allah kenan. Was-safwatil mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa alqur'anu murattila. Ya kamata mu san qur'ani. Idan mun yi wannan shimfiɗa sai mu je ga nabi. Ga wannan abin mai romo sosai, bara in daɗa da shi. Manzo Allah ce man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala, rawahu Abdullah bin Mas'ud. Man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala falahu hasana. Wanda ya karanta alqur'ani harafi ɗaya yana da lada guda 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah ce la aqulu alif lam mim harf. Shi ma ina nufin kace alif lam mim harafi ɗaya, la, alif harf 10 hasanat, wa lamun harf 10 hasanat, 20, wal mim 10 hasanat, yani 30 hasanat. Alif lam mim 30 hasanat. فما ظنك بالذي قرأ سورة البقرة؟ كم من الحسنات قد جنى. صاروا يقرؤون القرآن في 3 أيام. عبد الله بن عمرو بن العاص mahaifin shi aka mai aure, ba mahaifin ba, shi aka aurar da shi. Wata rana mahaifin sai ya kai ziyara gidan, yana so ya ji me ke faruwa, ana zaune lafiya masha Allah, dan benan yana zuwa ya samu surukar shi, yar matar ɗan shi, ya ce barka ne, kuna nan lafiya, ya yaron, kuna ba matsala? Ta ce wallahi ba matsala. Ya kika isko mijin naki? Ta ce mutumin kirki, har yau bai taba ko ɗaga min hijabi bai taba yi ba, har yau ba mu taba kwanciya da shi shimfiɗa ɗaya ba har yau. Ya ce tun auren da aka yi? Ta ce wallahi. Ai kun gane saƙon da take isarwa. Sai ce awa qad fa'ala zalik? Ya ce ya aikata hakan? Sai i wallahi. Ya ce ba matsala, ki yi haƙuri, za a magance wannan matsala. Yana zuwa ya samu manzon Allah, mahaifin. Ya ce manzon Allah, ka ji wannan yaron na mai aure da yarinyar mutane, gidan mutunci muka an so aure, yau ana neman wata kaza, wai bai taɓa kwanciya da ita waje ɗaya ba. Kaji abin da ya faru. Manzon Allah ya ce a kira shi, aka je aka kira shi. Ya ce manzon Allah yake cewa da shi, ya Abdullah, ukhbirtu annaka fa'alta kaza wa kaza, an ban labari kayi kaza kayi kaza, ka aikata? Ya ce eh. Ya ce ma hamalaka ala zalik, me yasa kake aikata haka? Ya ce ya Rasulullah, ce ya manzan Allah, da yini da rana ina azumi ne, wanda ke azumi ya kwanta ya je wajen mace, dan dare fa ya ce karatun Qur'ani, sallar dare. Allahu akbar. Ya ce kam taqra, ya ce ya kake karatun? Ya ce kullum ina sauke Qur'ani. Ya ce kullum kullum? Manzan Allah ya ce la, yayi yawa. Ya ce ka karanta Qur'ani a kwana 40. Ya ce kwana 40? Manzan Allah ya ce a kai, ina da lafiya da ƙarfi, manzo Allah banni in ribaci ƙuruciyata da samartakata, banni dai yayi kwana 40 yayi wa. Mahallu shahid, me yasa manzo Allah ya faro da kwana 40? Sa manzo Allah bai ce ikra'ahu fi shahrayn aw thalathata ashhur aw ma ila dhalik. Ya manzo Allah lahizu bada'a bi 40 yawman, kwana 40. Shi yasa suke cewa shine muntahal gaya da mutum ya kamata musulmi yayi a ce ya sauke Qur'ani, shine rago cikin masu saukan Qur'ani musulmi, kwana 40. Saboda daga nan annabi ya fara, aka gangaro kwana 7, ya ce gaskiya shi kwana 7 ya mai kaɗan, aka dawo 3, ya ce kai manzo Allah ka banni dai in yanda. Ya ce manzo Allah zan inni utiqu afdalu min dhalik. Manzo Allah ya ce la afdalu min dhalik, ba abin da yafi wannan falala kwana 3. Kwana 3 shine wanda ya karanta Qur'ani kullum izu 20. Ku fahimci wani abu, a lokacin ba ma a sauka da Qur'ani izu 60 bai gama sauka ba, amma iya abin da ya sauka ya haddace shi yake biyawa, ba wai izu 60 ba. Aka ajiye dai wannan magana cewa zai dinga karanta izu 20 misali kullum, haka aka bar shi. Mai ƙoƙari shine wanda yake sauke Qur'ani duk kwana 3. To idan ku aka ce watan Qur'anin ya zo, watan Ramadan, yanzu a watan da ba watan Ramadan ba ka sauke shi a kwana 3, sai aka ce yanzu watan Ramadan din ya zo, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, jaa ash-shahr, shahru Ramadan, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Tayyib, kam aqra fi kulli yawmin tastati'u an taqra? Shi yasa Imam al-Bukhari in watan Ramadan ya tsaya kullun sai yayi sauka, Imam Shafi'i kullun sai yayi sauka. Bal ruwiya anna Shafi'i, an ruwaito cewa Imam Shafi'i da an shiga goman ƙarshe kullun sauka biyu yake, Kullun sauka biyu yake, li'anna shahr Ramadan shahrul Qur'an, amma wajen shi kwana 3. Shikenan, idan mun fahimci wannan yanzu sai mu koma kan aya. Wa qala rasul, manzon ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wai a yaushe annabi ya kai karan nan? Wasu ka ce fi duniya, a nan duniya ne annabi ya kai kara cewa Quraishawa mutanen shi sun nisan cewa alqur'ani, sun ki yadda da qur'ani, ba sa sun ki sauraro. Lafazin alhajru da ake magana qur'ani yana zuwa da ma'ana biyu ne, kuma duk qur'ani ya zo da shi. Ma'ana ta farko shine mutum ya kawarce ma qur'ani, bai biyawa ko bai sauraron qur'ani ko bai yi imani da alqur'ani ba ko abin da ya kama da haka. Ma'ana ta biyu shine mutum ya dinga faɗin zantuka na ɓatanci wa alqur'ani. Mustakbirina bihi samiran tahjurun, yani taquluna aqwalul batila anil qur'an. Kuna faɗin zantukan da ba su dace ba, ku ce sahir sihir, kahin kahana, majnun junun, da irin abin asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kuna faɗin waɗannan shi'ir, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wannan shine hajar. Da haka manzon Allah ya kai karan su tun a nan duniya Qurayshawa mutane. Wasu suka ce la, wannan a lahira ake magana, ranan lahira ne manzon Allah zai kai kara wajen Allah ya ce ya Ubangiji, to al'umma ta kuma ina da wani kes da su. Me kes din ya manzon Allah? Kara gaban Allah, alkali Allah, manzon Allah mai kara, wanda yake kara al'umma shi su wanne daga cikin su waɗanda ba su karanta Qur'ani. Me yasa ba su karanta Qur'ani? Ina so a tambaye su me yasa, dan me ba su karanta Qur'ani? Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, a tambaye su ya Ubangiji me yasa ba su karanta? To Qur'ani malamai suka ce yana da haƙoƙi da yawa akan mu. Ibn al-Qayyim ya takaita su a wani adadi, amma idan ka bi Qur'ani kadai zaka ciro su, suna da yawa. Zan biya kaɗan daga ciki, zan mu wuce. Duk wanda ya ji yana da tasgaro a wani waje to yi ƙoƙarin gyarawa kafin a maganin abubuwan. Da sai mutum ya zamto wallahi ni ban iya Qur'ani ba ne, ni daga sabbu kawai na iya. To kai duk shekarunka dan Allah me kake? Ka je Kano, ka je Katsina, ka je Daura, ka je Ikko, ka je Dubai, ka je China, ka je ko ina neman kuɗi, neman masara, tuwo. Amma ina da ina ka je wajen neman Qur'ani? Ka yi laifi. Amma kana da lokaci na gyara, za ka iya gyara. Lokaci bai ƙure ma ba. Ba a girma da karatu, musamman na addini. Lokaci bai ƙure ma ba. Ba ku fahimci wani abu ba cewa muka yi haddace Qur'ani ba. Nan ma ba cewa aka yi kowa sai ya haddace, a'a, ana maganan karanta Qur'anin. Sawa'un ka haddace ka karanta ba da kallo, sadr min hifzik, har abin da ka haddace, a'a, ka ɗau Qur'anin kana kallo kana karanta, wanda wannan cikin falalar shi ma yana gyara idan mutum. Mutum yana karatun Qur'ani, ko Allah ya mai tsawon kwana, idan shi zaka ga yana kallon kowa da kowa. Mai karatun Qur'ani he shekara 100 yana kallon ka, an ka bashi allura he ya zira ma zare a cikinta. Amma wanda bai karatun Qur'ani da ya shekara 45 kana bashi allura zai ce ai ban gani, je ka kira wancan ya sa ma, ni ba zan iya sa ba. In zai sa sai ya ta sa ta haka, sai ta yin haka. Idan ya tafi, a ina ya tafi? Yana ta kallon Facebook, yana ta kallon abubuwa, duk komai ya kalla. Amma Qur'ani la, bai da lokacin shi. Subhanallah, subhanallah, wal iyadu billah. Yayi kuskure, kai kuskure, mai ƙoƙarin gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To me yake kanmu na Alqur'ani? Abin da yake kanmu na farko shine tilawa Alqur'ani, ko kuma mu fara da imani. Wajibi ne farko kai imani da Qur'ani. Imanin ga da za ka yi da Qur'ani ya cike cikin shi imani da cewa Alqur'ani magana Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istaja. To a nan za mu tsaya, akwai alamun hadari. Ba mu shawara, an ce akwai hadari. Hukunci na farko shine imani da Alkur'ani, saboda magana Allah ne. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Magana Allah ne, haka wajibi ne kai imani da Alkur'ani, littafin Allah ne, magana Allah ne. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da wannan azzikr din shine Alkur'ani, wa inna lahu lahafizun. Da haka wajibi ne kai imani da wannan. Sai na biyu, tilawatul Qur'an, wajibi ne ka dinga karatun Alkur'ani.
Aina Allah ya ce wajibi ne? Allah ya faɗi a Qur'ani ya ce inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna awwalal muslimin wa an atluwa alquran. Ce Umar Ubangiji kuma ya umarce ni in karanta alqur'ani. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifa min alladhina ma'ak. Can gaba sai ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, karanta abin da ya sauka cikin Qur'ani. Na uku, yana ga cikin haƙƙin alqur'ani akan dukkanin musulmi sama' alquran aw sama'ul qur'an wastima'uhu, sauraron alqur'ani, ka ji tilawa kawai, sannan ka sauraro sauraro na fahimta. Aina Allah yake cewa haka? Ubangiji ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mushriki aka ce a bashi dama in dai zai tsaya ya ji magana Allah, to mummuni fa ya kamata ya saurari magana Allah. Na huɗu, at-tadabbur, tadabburi. In kana karatun Qur'ani ka dinga bibitan me yake cewa. Lafazin at-tadabbur suka ce ma'anar shi al-ijala fil fikr, mutum ya kai ya komo cikin tunani, wai me Qur'ani yake nufi nan da aka ce kaza, meye hikimar da ke wajen? Allah yana cewa afala yatadabbaruna al-Qur'an, wai mutane yanzu ba za su dinga bibitan al-Qur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha afalam yadabbaru al-qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Duk wanda ke neman shiriya wajibi ne a cikin Qur'ani zai nemi shiriya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na gaba, wanda yake neman waraka ya neme ta cikin Qur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. Abu na gaba, adh-dhikru bihi. In kana son kai wa'azi da alqur'ani ake. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Na gaba, al'amala bihi, wajib al'amalu bihi, wajibi ne kai aiki da alqur'ani. Ka iya karatun qur'ani, ka saurari karatun qur'ani, duk inda ake buƙata a je a qur'ani gwargwadon iko ka je, to yana buƙata kuma na gaba shine kai aiki da shi. Kada ka zamto waɗanda sun ji, wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ubangiji manzo Abdullahi dan Mas'ud ya fitar da hadisi yake cewa rubba qari'in lil qur'an wal qur'anu yal'anuhu. Da yawa akwai waɗanda suna karatun Qur'ani amma Qur'anin tsine musu yake. Me yasa? Li'annahum la ya'maluna bihi. Sun karanta, suna karantawa, amma ba su aiki da abin da suke karanta. Haka wajibi ne in ka karanta kuma kai aiki da shi. Idan muka tsaya iya nan, akwai aiki ko babu? Muna kira ga kawunanmu mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan aikin da ke gabanmu. Mu dangane da abin da ya shafi gyara a nan masallacin ne, ban ce a unguwar Sunusu ba. In Allah yadda za mu fitar da tsari wanda za mu ƙarfafi karatun da ake na ranar yaushe da yaushe, ranar Asabar da Lahadi, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga gudunmawar da za mu daɗa badawa a wannan ranaku da ake wannan karatun. A yanzu dai ba zan ce ga yadda za a yi ba. Idan mutum bai iya haɗa baƙi ba, in Allah yadda za mu samu lokaci mu ba da rana mu zo mu ba da gudunmawa, za mu koya ma mutane yadda ake karanta Qur'ani insha Allah. Ko da ka girma baka iya karatun Qur'ani ba, in na buɗo ma nan zaka ce kai ma malam ya zaka ka buɗo nan wajen, nan wajen ai tun da muka yi sauka ni ban ma ƙara buɗe nan ba, ina ne nan? Insha Allah za mu koya ma ya ake a karanta bi iznillah. Za a siyo littattafai, za mu nemo allo da abin rubutu. Idan alifin ta zo fataha ya ake biya ta, in ta zo kisra ya ake faɗinta, in sinun ta zo a gaban alifin fataha ya ce as, in ba'un ce a farko bas, in kisra ne bis. Za mu zo mu karantar da wannan bi iznillahi. Ai ta mana addu'a insha Allah za mu zo wannan dabo da mu gudu tare, in za mu shiga aljanna duk a tattaro wannan ƙasar da ake za a ce ku taro can wajen duk su shigo, Allah ka samu a ciki. Nan ya kamata mu tsaya ne dabo da magana hadar nan, saboda kada mu a'a ayi haƙuri dan Allah ayi haƙuri. Ai karatun ya fi shiga ma haka ko? Ai ba za mu iya za mu sauke yau. Allah ya sa mu abin da aka biya albarka ko. Akwai wanda ya aiko da tambaya ɗazu, na ba shi amsa a cikin inda ya rubuto da tambayar. Wato in an ce magana ruwa, Ni ma ban da abin da zan je zai jika ni ma ne gwara a wuce din. Ni salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiya da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya Allah ka ba su iko da aiki da lafiyar da ka ba su. Mata da ke da juna biyu a duk inda suke Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke neman aure Allah ka ba su. Waɗanda suke da hidindimu na ɗaurin aure a yau da gobe a duk inda suke mana addu'a Allah ka sa a ɗaura lafiya, ka ba su zaman lafiya, a sanya albarka ya Ubangiji a cikin auren da za a yi. Waɗanda ke da aure Allah ka daɗa ba mu abin kula da iyalin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.